من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 4 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 26 ga watan Julai shekara ta 2009. Wannan ƙasar da kake saurare, taken da muka sa mashi shine mantuwa, kuma shine ƙasar na uku daga cikin jeren giyar wannan ainihin wato wa'azozi ko laccoci da muke akan harkar mantuwa. Mun yi bayani akan mecece mantuwa da kuma bayanai dangane da haɗarin mantuwa. Abinda muke magana a kai wanda ya ja mana ɗaukar lokaci mai tsawo muna sharhi shine akan sababin da ke jan mantuwa. Menene yake jan mantuwa? Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta mutane mabambanta, da gwargwadon yadda ya halitta su aka ya bambanta da suke haifar musu da larura. Mutum yana da irin yadda larura take samun shi, kuma kowane mutum jikin shi yana da gwargwadon yadda yake karɓa ko yake fassara wannan larura. Wani tsari ne na Allah, haka Allah ya yi shi da mantuwa, don haka wannan babu wani abu da za a bi don canza halitta Allah akan haka. Wani kuma abin da yake haifar mishi da mantuwa shine wani haɗari ko tsautsayi ya samu wadda ta taɓa wata gaba tashi, kamar ƙwaƙwalwa ko jijiya ko wani abu da ya shafi gaɓoɓin da suke taimakawa wajen hadda ko makamantan haka. Wani kuma al'amari ne ya samu na daɗewar halitta, kamar yadda Allah yake cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda duk muka raya shi ya rayu, to lallai za mu tawaye halittar shi, za a samu nakasa cikin halittar shi. Wato tsufa takan haifar da mantuwa. Wani kuma sabon Allah ne, wani rauni ne a wajen biyayyar Allah. Wannan sabon Allah da rauni a wajen biyayyar Allah shine ainihin muka tsaya muke dogon sharhi akai, wanda muka kira shi da al-ghafla, wato gafala shine mutum ya ainihin rabu da hanyar Allah Maɗaukakin Sarki ko ta hanyar sabo ko makamantan haka. To wannan ghafla ɗin ita ce muka yi bayani a kasan na ɗaya da na biyu har zuwa wannan na uku. Kasan na huɗu da na biyar ma da ke zuwa duk gaba ɗaya ina da yaƙinin cewa insha Allahu ta'ala abubuwan da za su biyo baya duk magana ce akan ghafla ɗin nan. A jiya mun tattauna da yawa daga cikin dalilan da ke sabbaba ainihin ghafala. A afwan, ba dalilai ba, muna magana dangane da haɗarin ghafla. Daga cikin haɗurran da take ainihin kawowa, mun ainihin wato ji inda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana ganin da ɗan adam zai rinka wa zunubai ba a bakin komai ba, har ya rinka ainihin taka su yana kuma tattaka su. Za mu ƙara sharhi akan wannan mun zo wata gaba a yau ɗin insha Allahu ta'ala. Abubuwan da suka rage mana a ƙarƙashin waɗannan haɗurra su ne abubuwan da Malam Sa'id ya faɗi. Kamar yadda na gaya mana dama, muna lakasa, muna takaita wannan matsala ta ghafla ne daga cikin littafin shi mai suna Al-Ghafla ɗin. Malamin ya bayani akan cewa haɗari na 11 daga cikin haɗurran gafala, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsoratar da mutane game da gafala kuma ya bayyana masu haɗarinta a cikin Alƙur'ani, a inda Allah yake cewa hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun. Haka mutane za su zauna cikin gafala, wato sun manta da Allah, sun manta kiyama ma ta kusa tashi, don haka ba sa lura da alamomin da ke bayyana cewa ta kusanta, har sai lokaci ya zo, lokacin da za a ɓarke katangar da ta raba tsakanin wannan zamantakewa tamu da zamantakewar Ya'juju wa Ma'ajuj. Mutane suna tunanin cewa Ya'juju wa Ma'ajuj a wata duniya suke rayuwa. A'a, ba a wata duniya ce suke rayuwa ba, wannan duniya ce tamu, sai dai a wannan duniyar tamu a wani gefe ne suke rayuwa inda aka taɓa samun wani bawa daga cikin bayan Allah, shine ainihin abin nan Zulkarnain, a inda ya saka katanga tsakaninmu da su. Wannan shine bambancin mazauninmu kawai, amma ba wai suna rayuwa a wani planet ba ne, ba a wata duniya ce suke rayuwa ba, a wannan duniya ce tamu, sai dai a wata nahiya ne. Ita wannan nahiyar kuma duwatsu ne suka raba tsakaninmu da ita.
Su kuma ba sa iya hauro waɗannan duwatsun, sai dai sukan biyo tsakanin labi, shine wato dutse da dutse. To wannan dutse da dutse da ya labi ya fitar musu da hanya, shine shi Zulkarnaini ya ainihin ɓame wannan wuri da katanga. Hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum suna sarawa, suna sarawa, har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Bukhari sai ya fassara wannan sarawar. Da tsakar dare sai ya miƙe yana cewa, "Subhanallah, futiha al-yawm min radmi Ya'juj wa Majuj mithla hakaza." Yana cewa, "Subhanallahi, subhanallahi, yau an bula wannan katanga ta Yajuj wa Majuj gwargwadon haka." Sai ya ritsa babban yatsan shi da ainihin yatsan da ke biye da babban dan Ali, ya ritsa haka, ya ce an huda kama haka. Sai hadisin Sahihu Muslim sai ya ci gaba da bayyanawa cewa yayin da suka busa suka kai wannan lokaci, sai su ce gobe za su zo su ci gaba. Idan suka zo kashe gari, sai su samu wannan ainihin huda da suka kai gare ta ta koma ta ɓame yadda take. Me yasa? Saboda ba su ce insha Allahu ba, wadda a cikin surar da Allah ya ba da labarin kissar su ya yi kwaba, ya ce, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah." Wannan dokar da suka karya ta rashin cewa insha Allahu ita ta wargaza duk wahalar da suka yi. In suka dawo sai su sake ci gaba da ainihin huda wannan katanga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan hadisi na Sahihu Muslim ya ce a ƙarshen duniya Allah zai ba su iko, sai su ce insha Allahu, in sun zo gobe za su ci gaba. Wannan sai ya ba da damar hudar ko kuma rarakar da suka yi sai ta tsaya a daidai idda suka raraka. In suka zo kashe gari sai su ƙarasa. A wannan lokaci ne wannan ayar take ba da labari, hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj. Haka mutane za su zauna cikin gafala har sai an buɗe rufin da ke tsakaninsu da Ya'juj wa Ma'juj. Wahum, su Ya'juj wa Ma'juj, min kulli hadabin, daga duk wani tudu, yansiluna, za a ga ainihin wato suna ta gangarowa ko ina, kawai sai a gan suna ta zubowa rididididididi. Hadisi ya sake zuwa a cikin Sahihu Muslim da Sunan Abi Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce suna bayyana ne kamar yadda fari ke bayyana a lokacin da aka yi ruwa. Domin daidai lokacin da za a kashe su, a hallaka su, kamar yadda hadisin ya bayyana, idan mutum ya fito da safe ba zai sami inda zai aje kafa shi ƙwaya ɗaya ba, sai dai ya taka gawawwakinsu. A duk duniya haka za su rufe ta. Don haka a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba su da ƙarfi, ba su da ikon iya kwashe gawawwakinsu, gawawwakin za su gallabe su. A lokacin kuma amirul mu'minina na mutane shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai su kai kuka gare shi cewa ɗoyi na wannan mushe na Ya'ajuj wa Ma'ajuj ya gallabe su. Bayan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya jagoranci mutane an yi addu'a akan Allah ya hallaka su, shine manzo Allah ya ce sai a waye gari sun zama farsha, sun zama gasu nan kamar gawawwaki na fari. To yanzu Allah ya hallaka su, ana murna, sai kuma fitina ta gaba. Saboda hadisi ya zo cikin Sahihu Tirmidhi, Sunan Tirmidhi da isnadi sahihi, ya ce idan duniya ta kusa tashi, fitintunu za su rinka zuwa kamar duhun dare. Idan ƙarfe 7 na dare ta yi, duhu na yi, amma in 9 na dare ta yi fa, duhun ya fi. Dare na ƙara gaba, duhu na ƙare. Haka in duniya ta kusa tashi, fitintunu za su rinka zuwa. Jama'a, yanzu fitintunun da ake fama da su shekara 10 da ta wuce, na yanzu sun fi su zama musiba. Na yanzu ɗin nan da ake gani musiba ne, waɗanda za su zo bayansu haka za su fi su lalacewa. Wannan zai sa Yajuju wa Ma'ajuj suna da rai fitina, to sun mutu kuma fa sai su zama musiba babba ga 'yan adam, domin naman su na wari, an rasa idda za a rayu, ko ina duniya ta rikice. A lokacin Annabi Isa zai sake jagorancin halitta. A lokacin sai a yi wata addu'a, sai Allah ya turo da wasu tsuntsaye. Annabi ya ce sai su zo kamar jimina, mana kowa san jimina dai manya-manyan tsuntsaye ne.
Sai su ainihin sauka, sai su rinka tsintsince waɗannan nama suna zubar da shi a bayan garuruka. Sannan sai Allah ya saukar da wani ruwa wanda ba a taɓa yin shi ba, sai wanke duniya fes, sai a waye gari duniya ta gyaru. Wannan shine abin da hadisin ya bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai Allah ya ce waqtarabal wa'dul haqq. Alkawari na gaskiya zai ƙara kusantowa a lokacin. Wanne ne alkawari na gaskiya? Shine tashin alkiyama. Wato zuwan Ya'juju wa Ma'juj kamar zuwan Annabi Isa ne. Zuwan Annabi Isa, mai Allah ya ce a Ƙur'ani? Wa innahu la'ilmun lissa'ati. A cikin wata ƙira'a, wa innahu la'alamun lissa'ati. Zuwan Annabi Isa to ilimi ne da ke tabbatar da cewa kiyama ta kusa. Zuwan Annabi Isa alama ce da ke tabbatar da cewa tashin alkiyama ta kusa. Don haka fala tamtarunna biha, ko kar ku sake ku yi shakka game da ita. To zuwan Ya'juju wa Ma'juj shi ma alama ce ta tashin alkiyama, domin da ya gama ba da labarin zuwansu da gangarowarsu sai ya ce waqtarabal wa'dul haqq. Alkawari na gaskiya a lokacin sai ya ƙara kusantowa. A daidai wannan lokacin, mutanen da suka kafirce wa Allah, mutanen da suka zama musulmi ne amma sun gafala game da tashin alkiyama, fa'iza hiya shakhisatun absarul ladhina kafaru, sai kaga idanuwan waɗanda suka kafirta sun rena fata. Ma'anar wannan kalmar kenan, kamar yadda Bahaushe yake cewa ido ya rena fata. Ina ma'ana haka? Kai ne kake cika baki, kana kaza, kana kaza, abin duk da kake cika baki a kai sai ya zo akasin abin da kake cika baki. Shine lokacin ka kunyata, sai Bahaushe sai ya ce me? Ido ya rena fata. Shine fa'iza hiya shakhisatun absarul ladhina kafaru. A lokacin ne sai idanuwan kafirai sai su rena fata. Me za su rinka cewa? Ya wailana, kai can mu, tir da mu, kad kunna fi ghaflatin min hadha, mun gafala game da wannan tashin alkiyama, bal kunna zalimina, amma mu muka zalunci kanmu. Me yasa za su yi furuci da haka? Saboda Allah ya bayyana alamomin. Ashe da ya bayyana alamomin nan dalili ne akan me? Akan a shirya. Sai ba su shirya ba har ta zo ta afko musu. Ashe su suka zalunci kansu. To wannan gafala na daga cikin gafala mafi girma da take samun kafiri, saboda hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda gafala wasu tashin alkiyama za ta zo ta same su ba su san halin da suke ciki ba. Sai ce wani ma zai shagaltu da ban ruwa game da shuka shi, tashin alkiyama nan za ta zo ta same shi. A lokacin da ya jawo jigo ko guga zai zuba, sai kiyama ta zo sai ta buge shi a haka. Ma'ana abin da ake nufi shine lallai ne alkiyama ta zo ta same ka kana sane, kana faɗake. Wannan dalili ne da zai sa maka shiri da kintsawa kafin ta kwantsame ka. Ku ɗauki misali, na daga cikin alamar zubar ruwan sama shine mai tattaruwar hadari, iska, tasowar iska, sannan sai me? Sannan sai walƙiya, sai tsawa. Idan ka ga haka ta buga, kana da wani abu da ka shanya wanda in ruwa ya jika zai lalace, zaka kawar da shi. Duk wani abu da kasancewa baka buƙatar ya haɗu da ruwa, zaka kawar da shi. Ashe Allah ya yi adalci a wajen bayyanar da alamatu sughra thumma alamatul kubra baina yaday sa'a. Sai da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ƙananan alamomi. Ƙananan alamomin nan, daga cikinsu akwai abubuwan da suke faruwa a yanzu wanda kowa ya shaida. Shine me? Isnadul amri ila ghairi sahibihi, ila ghairi ahlihi. A danka shugabanci ko jagoranci ga wanda bai dace ba, kuma dole a karɓe shi a haka. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Italatul bunyan, tsawaita gidaje, wannan alama ce ta tashin alkiyama. Alama ce ta tashin alkiyama a rinka ganin mutanen da tarihinsu ya nuna kaskantattun mutane ne, talakawa, su waye gari kuma sun fi kowa wadata. Mutanen da suke rayuwa a cikin bukka, a waye gari su ne ke da manya-manyan gidajen da suka fi na kowa tsawo a garin, har su koma suna gogoriyo da gasa a tsakaninsu. Alama ce ta tashin alkiyama. Alama ce ta tashin alkiyama yaƙoƙi su yi yawa.
Tun da kake, wane yaƙi ne aka haife ka kaji ana yin shi wanda har yanzu aka daina shi? Sai dai canza salo. Tun da kake, babu wani abu wanda ya lalace ya koma ya gyaru. Duk waɗannan alamomi ne da ke nuna alamomin tashin alkiyama. Amma as-sughra, al-kubra fa, zuwan Mahadi al-Muntazar. Hadisai sun tabbatar da haka a cikin littafin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi. Mahadi zai zo, kuma jika ne daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma sunansu ɗaya da sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sunan baban shi ɗaya da sunan baban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka zai zama Muhammad ɗan Abdullahi ko Ahmad ɗan Abdullahi, daga cikin salsalar zurriyar As-Sayyida Fatimatu Zahara, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Hadisai sun tabbatar da haka. Mahadi ɗin ɗaya ne daga cikin mujaddidai muslihai, sai dai shi tajdidin shi da islahin shi ya fi mujaddidai waɗanda suka zo kafin shi. Don haka bayan zuwan shi, almujaddidul a'la al-akbar shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai zo a bayan shi. A ƙarƙashin haka ku fahimta, Annabi Isa ba zai zo ba ne a matsayin annabi da aka aiko, zai zo ne a matsayin mai mujaddidun li shari'ati Ahmada. Shari'ar da Annabi ya zo da ita, ita ce Annabi Isa alaihi salatu wassalamu zai ainihin zo ya yi aikin tabbatar da ita da kuma aiki da ita. Na haka ba zai zo ne a matsayi na annabi ba. Ta iya yiwa tunani irin na Mutazilawa ya shiga kwakwalwarka cewa to ai an rage mai daraja. A'a, dukkan annabin da ya dawo duniya ya yi aiki a ƙarƙashin annabta Annabi Muhammad, darajar shi ce ta ɗaukaka. Saboda haka darajar shi ce ta ɗaukaka, ba darajar shi ce ta ragu ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, tashin alkiyama zai samu wasu cikin ghafla. Don haka ka zama daga cikin mutanen da kiyama za ta zo ta same ka kana faɗake, sai zama ka shirya mata kenan. Wani abin sha'awa, akwai hadisi sahihi cikin Sahihu Muslim, jama'a, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kullum gari ya waye ranar Juma'a da safe, dabbobi da tsuntsaye ba sa kazar-kazar har sai sun ga rana ta fito daga gabas. Dalili shine dukkanin dabbobi sun san cewa kiyama za ta tashi ne ranar Juma'a da safe. To amma ba su san wacce ranar Juma'a da safe ba. Don haka duk ranar Juma'a da safe kafin rana ta fito, manzo Allah ya ce sai ba su da kazar-kazar har sai rana ta bullo, sun tabbatar ta bullo daga alƙibla, to sun tabbatar ba yau bace kenan. Wannan ka duba wani ikon Allah, dabbobi ne amma sai Allah ya kimsa musu wannan sanin. Ɗan adam da aka saukar da wahayi daga saman bakwai, aka gaya mishi waɗannan bayanan dalla-dalla, ya yi tambaya game da waɗannan matsalolin a sararin sama, babu tambayar da aka matsa. Ina ma'ana haka? Mala'iku babu istifsarar da suke nema a wurin Allah irin yaushe tashin kiyama za ta tashi. A nan duniya babu tambayar da ake irin wannan, 'yan birni da 'yan ƙauye, shine yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yaushe ne tashin alkiyama? Qul ilmuha inda rabbi, ka ce Allah ne ya sani. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, Allah ba zai bayyana ta ba ga lokacinta sai dai shi. Ma'anar wannan abin shine ba zai bayyana ta kafin lokacin ba, sai lokacin ya zo sai ta afku. Ma'ana da za a ce ranar kaza ga watan kaza, an bayyana kafin lokacin kenan. A'a, sai ranar ta yi kawai sai ta afku. To sai ce thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Ya ce mas'ala, tambaya ta yi yawa a sama da ƙasa, yaushe za a yi tashin alkiyama? Tambayar ta yi nauyi, abin ya damu kowa. Kamar a daidai wannan gabar Allah zai faɗa kenan, amma sai sake cewa la ta'atikum illa bagata, ba dai za ta zo ba sai a afke, a afke za ta zo. Ya jama'a, duk waɗannan abubuwan ana nuna mana me? Mu shirya. Sannan aka faɗa mana alamomin. Yanzu kusan alamomin tashin alkiyama as-sughra, idan ka je ka bibiyi malaman aqida kamar Ibnu Kathirin a cikin littafin shi Kitabul Fitan wal Malahim, zaka ga alamomin da ya bayyana game da tashin alkiyama, alamomi ƙanana.
Waɗanda daga cikin Ƙur'ani da hadisai gaba ɗaya ya ciro su, kuma malamai sun yi ijma'i a kansu, za ka ga cewa kusan gaba ɗayansu sun gama tabbata. To ita alama kubra, ku ji, ba sharaɗi ba ce ta faru duka. Domin kun san matsalar ita ce, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya tayar da kiyama a yanzu, baka da damar ka ce Allah ka saba alkawari. Kuma yana da damar ya kashe mu a yanzu kuma ya ce ya fasa tashin kiyamar. Yana da damar haka. Don haka ya ce summa idza sha'a ansharahu, sannan sadda ya so ya tashi mutum. Fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu, in ya ga dama ya tashi mutum, in bai ga dama ba fa ya fasa tashinka, ba damar ka ce Allah kai ka ce kaza. Saboda haka jama'a, mu zama a cikin shiri. Athani ashar, haɗari na 12 na gafala, zamma Allahu ta'ala al-ghafilina alal anil akhirah, waɗanda suka gafala game da lahira, Allah Maɗaukakin Sarki ya zarge su a inda yake cewa wa'dallahi, alkawarin Allah, tashin alkiyama alkawarin Allah ne. La ko haka ne, la yukhlifu Allahu wa'ada, Allah baya saba alkawarin shi, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba su sani ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, zahirin rayuwar duniya mutane suka sani, wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma game da lahira sun gafala. Wannan siffa da Allah ya siffanta mutane yau shekara 1400 da wani abu, har yanzu tana nan ta lazimci mafi yawancin mutane. Ita ce mafi yawancin mutane, ka zauna majalisu na hira ka ji, cikin majalisi 100 da ake hira, da wahala ka ji hirar lahira. Hirar me ake yi? Hirar duniya. Wata mota ta wuce 2000 and kaza, ai an ga wane ya sa wani bala'in takalmi, daga ina? Daga Faransa ya siyo shi. Kai baka ga na wane ba, daga Germany ya fi wannan. Kai ka ga irin atamfar da matar wane ke sawa? Ke kin ga irin gwalagwalan da ta siyo a Dubai? Wannan ita ce hirar da mutane suke yi. In an ta gafa 2011 mu wane ne gwarzonmu, a'a wallahi wane ne, kai wane yana nan yana shiri, su wane suna nan suna shirya, wane zai fito yana nan da kuɗi. Waɗannan su ne hirarrakin mutane. Duk inda ka je ka samu ana hirar lahira, to ka yi kyakkyawar sa'a. Inda za ka gane musibar, hatta dandalin da ke kusa da lahira ba a hirar lahira galibi yanzu, su ne masallatai da wuraren mutuwa. Sai ka je cikin masallaci sai ka ga galibi hirar da ake ta mecece? Ta duniya ake. Sai ka je gidan makoki da ake karɓar gaisuwa, sai ka ga me ake? Hirar duniya ake yi. To mutane galibi abin da suka sani shine zahirin rayuwar duniya. Me yasa Allah ya ta'abiri da zahiri? Domin duk wanda ya san haƙiƙanin rayuwar duniya, to ya kamata ya binciki rayuwar lahira, saboda rayuwar duniyar ba mai tabbata ba ce. Kenan duk wanda ya san haƙiƙanin yadda duniya take, to wannan zai lazimta mishi ya rinka bincike game da ainihin yadda lahira za ta kasance. Allah ya kiyaye. Athalith ashar, hadari na 13, malam ya ce li khataril ghafla faqad arsala Allahu Muhammadan li irsalin nasi anil ghafla. Saboda mummunan hadarin gafala ɗin nan, Allah ya aiko annabi musamman takanas. Tun daga ina? Tun daga saman bakwai Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ko ina a duniya domin ya gargaɗi mutane game da haɗarin gafala. Qala Allahu ta'ala, Allah ya ce litunzira qauman, ka je ka yi gargaɗi, ko an saukar maka da littafi ne don ka gargaɗi wasu mutane, ma unzira aba'uhum, iyayensu ba su sami irin wannan gargaɗin ba, fahum ghafiluna, iyayen nasu gafalallu ne. Ma'ana ta farko kenan. Ko kuma su mutanen da ake cewa ka je ka yi musu gargaɗin a yanzu, waɗanda iyayensu ba su sami irin wannan gargaɗin ba, su mutanen na yanzu ɗin gafalallu ne, don haka je kaka tunasashe su. Ko kuma su waɗannan ɗin na yanzu ba su gafala ba, to je ka kai musu gargaɗi, saboda iyayensu sun riga sun tafi lahira suna cikin gafala. Dubi kowace ma'ana ɗaya tana da kyakkyawar fassara. Mutane ne gafalallu suka mutu a cikin gafala, amma 'ya'yansu ba su gafala ba, to je ka kai musu wa'azi.
Ko kuma mutane ne waɗanda yake ba su samu mai wa'azi ba suka mutu, ‘ya'yansu kuma suka taso suka zama mai gafalallu, to je ka kai musu ainihin wato wa'azi domin su bayyana, domin su fita daga cikin wannan gafala. Sai ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim, azabar Allah ta tabbata ga mafi yawancin waɗannan mutane ta magana ta alkawari, wato Allah ya alkawarin azaba game da mafi yawancinsu. Fahum la yu'minuna, gashi kuma ba su imani da Allah ba. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, Allah ya ce mun sanya ƙuƙumai a cikin wuyansu. Menene ƙuƙumi? Shine a ɗaura wuya sai a sargafa da na gaba. Idan aka ɗaura wuya shi kaɗai sai aka sargafa da na gaba, aka kuma ɗaure ta baya aka sargafa da na baya, sai a ce ya zama me? Ya zama ainihin ƙuƙumi. Fahiya ilal azqani, haka waɗannan ainihin ƙuƙumai suna ainihin kai da komowa har zuwa ina? Har zuwa azzaƙan. Ina ne azzaƙan? Kunci ko kundukuki. Ma'anar wannan shine ɗauri ya kai ɗaurin da an ɗaura wuya har ya kai baki ba shi da ‘yancin motsi. Sai ce fahum muqmahuna, haka suke tabbatattu a cikin wannan ainihin ƙuƙumi nasu wanda ainihin aka saka su a ciki. Abinda Allah yake magana a nan ɗayan abu biyu ne. Ma'ana ta farko, ko dai haƙiƙa mutane ne suke cikin ɗauri na ƙuƙumin kafirci, to je ka kai musu wa'azi ka kwance su. Ko kuma mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yi musu alkawarin wannan ƙuƙumi a cikin ainihin wutar jahannama, amma da sharaɗin in sun mutu a kafirci, to je ka kafin su mutu a cikin kafircin ka gargaɗe su. Don haka sai yake cewa waje Allah min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, mun sanya ainihin wata kariya ta gabansu, mun kuma sanya wata kariya ta bayansu, ma'ana babu inda shiriya za ta kai musu. Fa'aghshaynahum, don haka sai muka lulluɓe su daga me? Daga fahimtar gaskiya. Fahum la yubsiruna, sai ya zama ba sa gani. Wa sawa'un alaihim, kuma duk ɗaya ne waɗannan irin mutane, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko ka gargaɗe su ko ba ka gargaɗe su ba, ba za su yi imani ba. Asalin me ya ja wannan magana ta ƙarshe ita ce saboda waɗannan mutane suna cikin me? Suna cikin ghafala da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa fahum ghafilun. Abinda wannan magana take nufi jama'a, mutanen da suka samu kansu a cikin ghafala, to mutane ne waɗanda yake sun riga sun hallaka, babu abin da suke jira sai azabar Allah. Abin da zai kuɓutar da su daga wannan ghafala da za ta kuɓutar da su daga waccan azaba ita ce inzar, gargaɗi da wa'azi. Arrabi ashar, na 15 daga cikin haɗurran 14, taubihul ghafili na yawmal qiyama, ainihin wato kyare ko kunyata ko gwasalewa gasuwa ga alghafil, wanda ya gafala a ranar alkiyama, wa taqri'uhu, da kuma kwankwasa shi, shine gaya mishi baƙaƙen maganganu. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. محل الشاهد kenan. Waɗannan jeren giyar ayoyin Allah ya fara bayyana baiwar da yawa ɗan adam da ya ce me? Walaƙad khalaqanal insana, mu muka halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma mu muka san abin da ke yawo a cikin zuciyar shi, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, mun fi kusanci da ɗan adam fiye da jijiyar da ke gangara mishi da jini daga zuciyar shi zuwa kwakwalwar shi. Iz yatalaqqa almutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id.
Yayin da 'yan saƙon Allah ko wakilan Allah dama da hagun shi suke ainihin zaune, suna ainihin wato musanyan abubuwan da suke rubutu ainihin a kan shi. Wannan ayar da waɗanda za su biyo baya su suka taimaka wasu sai suke fahimtar cewa ai dukkan ɗan adam yana da 'yan aike ne guda biyu masu rubutu dama da hagu. A'a, abin da ake nunawa shine masu rubutun Allah da Allah yake turowa, wani lokacin ya zauna dama, wani lokacin ya zauna hagu, wani lokacin a turo wannan ya karɓi aikin da wannan yake zaune a dama ya koma hagu ya zauna. Wannan shine fassara ingantacciya da malaman suka yi. Amma saɓanin yadda mutane suka fahimta, kamar yadda zan zo in faɗi, Rakibu yana na yana rubutun hannun dama na alheri, Atid yana na yana rubutun hannun hagu na sharri. Ba haka ba ne. A'a, masu rubutun ne 'yan saƙon Allah. Mutum guda ne ke tahowa, amma mutum gudan nan da yake tahowa wani lokaci zai zauna dama, wani lokaci zai zauna hagu, wani lokaci wanda za a turo ya karɓi aikin shi in ya zo dama za a umarce shi ya zauna, a halin aikin zai karɓa daga hannun wanda ya zauna ainihin a lokacin nashi aikin daga hannun dama ne. Sai ke cewa ma yalfizu min qawlin, babu wata magana da shi wannan ɗan adam zai furta illa ladaihi, sai ya kasance ainihin gaba gare shi raqibun, akwai raqib atid. Raqib atid suna ɗaya ne, tagwayen suna ne, kamar da ake cewa Muhammad Mustapha, Muhammad Kabir, Muhammad Awwal, kamar yadda Indiya ke sa suna Abdulrahman Muhammad ko Muhammad Ahmad, suna ɗaya ne, tagwayen suna ne. Haka wannan raqibun atidun, bai ce raqibun wa atidun ba, raqibun atidun, raqibu atid. Don haka ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan matsalar so da dama masu saurare na daga nesa ta hanyar kaset in suka ji ta yi karo da galibin abubuwan da suka sani sukan tambayi. Je ka samu littafin Alamul Jinni, Alamul Mala'ikatil Abrar, Alamul Mala'ikatil Abrar, halittun mala'iku masu biyayya Allah. A Dr. Sulaiman Al-Ashqar shine ya rubuta wannan littafin. Ya tsaya ya tattauna wannan littafi bi ishabin, bayanai dalla-dalla. Na mas'ala ta mai fa? Ok, littafi, eh, na'am. Mala yake cewa waja'at sakratul mauti bil haqq, magagin mutuwa zai zo ya riski ɗan adam. Magagin mutuwan nan gaskiya ne. Hadisi ya zo ya fassara a cikin Sunan Tirmidhi, magagin mutuwa gaskiya ce, a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul mauti wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Babu wani rai da zai zo mutuwa sai ya ɗanɗani ɗacin fitar mutuwa. Hadisin Tirmidhi da nake ishara, a Sayyida Fatima take zaune gaban mahaifinta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ga halin da yake ciki, sai take cewa ya abata ila Jibrila nan'a, ya abta, wato take jinjina, ya baba, za mu kai jimamin mutuwarka zuwa mala'ika Jibril, ya baba, kaza kaza. Tana to daga cikin maganganun da take faɗi sai take ce mishi ta gan shi a cikin wani irin hali ne na damuwa. Sai Annabi yake ba ta haƙuri da cewa ki haƙuri, babu sauran damuwa ga mahaifinki bayan yau. Wannan magana ce mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin dunkule ta, inda yake ishara akan cewa da a ce raɗaɗin mutuwa na sauka a kan wani, wato da ana ɗauke wani raɗaɗin mutuwa da an ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana kowa sai ya ɗanɗani raɗaɗin fitar rai, sai dai na wani yana muni, na wani yana sauƙi. Sai mai fatan Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana. Wani jika cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Zainul Abidin. Yakan je ya sai bayi gida guda da bauta ta hau kansu, ya je yanta su. Sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina tawassuli da waɗannan bayi da na siya, ka sauƙaƙa min raɗaɗin ɗaukar rai. Ma'ana uba ne da uwa, Da 'ya'ya da dukkan gida an je an kamo su sun zama bayi, an kai su kasuwa za a sayar. A je a siyar da wannan, a yi gari kaza da shi, wannan a siyar, an tarwatsa wannan gida kenan. Sai je siye su a dunkule gaba ɗaya, sai sake su su koma gidajen su ci gaba da rayuwa. In yi haka sai tawassuli, abin da yake fata shine Allah ya sauƙaƙa mai raɗaɗin mutuwa. Me al'imamu Safadi ya faɗi da shi da malamin shi al'imamu Zahabi. Safadi ya faɗi a cikin littafin Alwafi bil Wafayat, Zahabi a cikin Siyarul A'lamin Nubala, suka ce wa mata wa huwa na'imun. Da ya tashi rasuwa sai ya rasu cikin bacci. Kasan bacci wani lokacin ko mintsininka aka yi baka iya tunawa ma. Ma'ana Allah ya amsa mishi addu'ar shi, burin shi shine ya samu sauƙin raɗaɗin mutuwa. Don haka ya kwanta bacci, sai kawai sai aka waye gari ya mutu. Shine Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Sadda ka kwanta bacci sai rai ya fita. Sadda rai ya fita ɗin nan, ka duba da kyau ka gani. In ka kwanta bacci ranka ne yake fita tamaman. Wannan hatta modern science ya tabbatar da haka. Ƙur'ani ko tuni shekara 1400 ya tabbatar mana da haka. Na'am, rai ne yake fita tamaman. Ran nan da ya fita a bacci, kaga baka jin raɗaɗin shi. Saboda me? Saboda nauyin bacci da ya danne kwakwalwarka. Amma ran ne ya fita gaba ɗaya, me ake bari a jikinka? Numfashin ake bari. Sai ce fayumsiku allati qada alaiha al-maut. Ran da Allah ya hukunta mishi mutuwa, lokaci yayi amma yana cikin bacci, ya za a yi? Sai Allah ya riƙe ran, dama yana wurin shi. Shikenan, kaga wannan mai ran bai ji raɗaɗin mutuwa ba gaba ɗaya. Kun fahimci hikima Allah? Don haka kar ka taɓa tunanin akwai abin da addu'a da sadaka ba ta bayarwa. Allah, ku dai ji abin da yake. Sannan ku dubi Sayyidina Umar, yana cikin Madina yake addu'a wai Allah ya bashi shahada. Sahabbai duk suka ruɗe. Kai baka zuwa jihadi, kai ne khalifan musulmi, kuma kana cewa Allah ya baka shahada, amma kuma tambayar da kake sai kana cewa a cikin Madina. Jihadi zai zo Madina ne? To me kake nufi? Kuna ga aka biyo shi har masallacin manzon Allah aka yanka shi, sai samu martaba ta shuhada. Wannan sai gaskata hadisin Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke zaune akan dutse. Dutse ne face, sai dutsen ya rawa da su haka. Annabi da Abubakar da Umar da Uthman suna zaune, sai Annabi ya bugi dutsen ya ce, "Kai, ka natsu." Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shehi in yi haka, wallahi sai mu ce ƙarya ne, wallahi na lai. Amma Annabi gaskiya ne, yadda ki dutsen ya ce, "Kai, ka natsu." Ya ce Annabi ne da Siddiƙi da shahidai guda biyu a kanka. Waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar ne Siddiq, dawa da Umar da Uthman. Kaga bi shahadati Rasulillahi su shahidai ne. A ina shahada ta same shi? A cikin masallaci. Shi yasa wallahi karkai tunanin akwai abin da addu'a da sadaka ba zai baka ba. In kana da wata buƙata, ka tasa gaba ka gani. Wani soja ne kawai posting ɗin shi aka yi gari, yana siyan kosai wurin yarinya, yana santa, yayi yayi yayi, kullum uwarta na sai da kosai, ita tana zubawa, uwa na tuya ita, yayi yayi, yana son ya aure ta, taki. Kullum ya zo sai ce ta sa mishi kosai, kunshe sa a leda ya riƙe, sai ce to ta sa wannan ta yi sadaka, Allah ya maganin masifa. Ya shiga masifa. Ta kunshe mishi nashi ya tafi, wannan kuma ki yi sadaka, Allah ya maganin masifa. Tana yi. Rannan sai ta ce, "Kai dai ka turo iyayenka, ka cika naci." Khalas, suna nan yanzu da 'ya'yansu suna zaune. Ba abin da sadaka ba ta abin nan. Shine ka rinka sadaka. Almajirai ma sun ce maganin masifa. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa, waja'at sakratul mauti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Abin da kake kaucewanka kenan. Abin da kake kaucewa shine mai sakratul maut. To tana nan za ta zo kuma gaskiya ce. Don haka sai dai ka rinka neman Allah ya sauƙaƙa maka. Ku duba jama'a, akwai abin da ya zama ƙaddara. Idan ka tashi roƙon Allah sai ka nemi sauƙin shi.
Annabi baya roƙon Allah kada a yi hisabi. Me yake roƙon Allah? Sa hisabin yayi sauƙi. Allahumma hasibni hisaban yasira. Sai ya fassara hisaban yasira a kan da kanshi cikin Sahihul Bukhari cewa shine me? Allah ya kira ka ya ce maka ga zunubanka, amma ya yafe maka, a kai ka aljanna. So da haka jama'a, a dage da addu'a. Duk abin da ka san ya zama maka matsala, ya ci kwalaka, to ka manta da kowa, ka koma wurin mai maganin matsala. Wato da a ce mutane suna gwada girman Allah da girman matsala, to da matsala su ta ƙare. Domin duk girman matsala, to Allah ya fita me? Ya fita girma. To don haka zai maganinta. Allah ya taimake mu. Sai ke cewa zalika ma kunta minhu tahid. Abin da kake kaucewan kenan. Kullum kana kaucewa mutuwa ko? To kuma sai kun haɗu. Wa nufikha fi sur. Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho. Zalika yawmul wa'id. Wannan ita ce rana alwa'id, rana azaba, ko kuma ita ce ranar da ake alkawari. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun. Kowane rai zai zo tare da wanda yake jagorancinta zuwa ga Allah, wa shahidun, da kuma annabin da aka turo domin ya gargaɗe ta don ya shaidarta. To mahallin shahid na duk waɗannan ayoyin shine me? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Sai ka ɗauko laqad kunta man wa laqad khalaqanal insana. Kai mutum ka kasance a cikin ghafala game da duk waɗannan abubuwan. Yanzu wani ya manta da mutuwa, ya manta da kabari. Haka zo ana wa'azi akan haka, sai ce baya son ya ji irin wannan. Wani tsohon shugaba ne na zamanin Sardauna, shi kuma shi shugabancin gabas maso kudancin Najeriya. Wato hanyar shiga garinsu, ƙauyensu, shine Francis Akanu Ibiam. Hanyar shiga garinsu akwai Islamic Center da ke Afikpo. Baya son ganin an sa kalmar Musulunci. Ya rasa yadda zai yi. In aka zo wucewa da driver, sai ya kau da kanshi haka. Ran nan dai sai sa aka sa wa motar labule, ma'ana kawai saboda kada ya ga Islamic Center. Ba yadda zai, sai ya wuce ta gaban makarantar. To sai kuma wani abu ya girshe shi. Ana nan kuma musulmin da ke da wannan Islamic Center daga ɗaya tsallaken daga gaba, sai kuma suka samu mai, sai suka samu fili, nan kuma sai aka sa makabarta, nan kuma sai aka sa katon signboard. In ya kau da kanshi daga nan kai ga Islamic Center, sai kuma ya ga nan kuma ilal makabara, nan kuma way to the cemetery, to hanyar makabarta. To ya guji me? Ya guji Islamic Center, kuma ya ga abin nan. Wani abin mamaki, wata ran naje garin, ina zuwa naje wannan Islamic Center, shi kuma ana wucewa da gawar shi ta gaban gurin. Shine me? Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan rana ita ce ranar gaskiya, ita ce kake ta kaucewa, to za ku haɗu. Allah ya kiyaye. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka. Dan haka sai muka yaye maka duk abin da ya lulluɓe kwakwalwarka, da duk abin da ya lulluɓe idanuwanka, da duk abin da ya lulluɓe tunaninka, har baka gani, baka tunawa, baka fahimtar wannan rana. Fa basaruka yauma, a yau ganinka ko idanuwanka, hadidun, suna da cikakkun kaifi, tunaninka ya dawo. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Ranar alkiyama tunanin kafirai zai dawo, su ce da muna jin magana, da muna tunani a duniya, da a yau ba mu zama 'yan wuta ba. Ku ji, sai Allah ya ce me? Fa'atarafu bi dhanbihim, sai suka yi furuci da zunubinsu da laifinsu. Don haka jama'a, ya kamata mutanenmu su fahimta waɗannan kafirai da Allah ya jarabce mu zama da su a gida ɗaya ko a unguwa ɗaya ko a ofis ɗaya, ya kamata mu gane hanyar tunaninsu daban da namu. Addini da muke bi ya sha bamban da irin kalankuwar da suke bi. Don haka ba daidai ba ne yau wani irin tunani da ya shiga wasu musulmi lalatattu akan wai duk abin da kafirai suke sai an yi justifying wannan abin, kuma sai an kawo irin shi a musulunci. Happy birthday da ake shine ake yi yau a musulunci.
Shine a ce za a yi maulidin wane, maulidin wane, shine happy birthday. Ɗaya kenan. Duk abin da ya shafi kafircinsu, a al'adunsu, miji yana sakin mace, to mace tana sakin miji, sai ta ce na sake ka. Wai sai a zo wai a ce wai ai mu ma akwai saki, wai mace tana sakin namiji. Duk aka gama bayani wai sai a ce wai hul'i. Hul'i ba saki ba ne, mace ba ta sakin namiji a musulunci. Duk abubuwan da suke sai a ce wai za a kawo yadda za a gaskata waɗannan abubuwan. A'a. Don haka gaskiya yana daga abin da muke ganin haɗari a yau, wasu abubuwa da wasu musulmi suka kasa kansu a ciki, wato zama tare da Kiristoci da sharhin addinan juna domin wai a fahimci juna a zauna lafiya. Babu wannan a musulunci. Ana zaunar da su ne ko a je a same su a yi musu wa'azi, don ana da yaƙinin abin da suke a kai ba daidai ba ne. Don haka babu wani dalili da zai sa a ce wai a zo su faɗi nasu, mu mu faɗi namu. A'a, sai dai a zo a yi musu sharhi game da daidaituwar addininmu da kuskuren nasu. Allah ya kiyaye. Jama'a, dukkanmu yanzu muna da yaƙini akan cewa gafala tana da me? Tana da haɗari, sakamakon nassoshi da muka ji waɗanda suka gabata. A yanzu sai mala yake cewa almabhasu rabi', bayani na huɗu, alamatul ghafla. Waɗanne alamomi ne za su bayyana game da kai ko ni ko ke ko ita ko su ko mu a gane cewa wane fa yanzu ya shiga gafala? To waɗannan alamomin ina son kafin ka auna su akan kowa ka fara auna su akan ka. Idan ku 'yan ƙungiya kaza ne ko mazhaba kaza ko ɗariƙa kaza ko ƙabila ko al'umma kaza, kafin ku auna waɗannan alamomin akan wasu, ku auna su akan wa? Ku auna su akan ku. Ji, waɗannan alamomin suna da yawa, amma ga kaɗan daga cikinsu. Mala yake cewa awwalan, na farko, at-takasulu an ta'at, kasala game da ta'a. Duk wani abu da za a kira shi ta'a, in kaga kana da kasala a kai, to ka ɗauka ghafla ta same ka. Jama'a, kowa ya nazari. Kana da kasalar sallah? Kana da kasala azumi? Kana da kasalar sadaka? Domin waɗannan abubuwan ne Allah ya dunkure su ya kira su mai alkhairi, sai ya ce me? Wasabiqu ila maghfiratillah wasari'u ila alkhairat. Ha? Innahum kanu yusari'una ila alkhairat. Akwai fil khairat. Ma'ana Allah yana bayyana bayin shi ne, yake bayyana irin yadda suke rige-rige da juna zuwa ga me? Zuwa ga alkhairi. Sai ya zama a aha, innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaggawa wajen me? Wajen alheri. Dubi kai, gaggawa kake wajen alheri ko jinkiri kake? Makon da ya wuce, ko kun tuna baiti da na kawo mana na wani bamaguje wanda ba musulmi ba ne, bai taba jin labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, domin ya rayu ya mutu kafin zuwan Annabi, shine Imrul Qais. Me yake cewa? A rana mudhi'ina li amri ghaibin wa nusharu bit ta'ami wa bisharabi asafirun wa dhibbanun wa dudu wa ajra'u min mujalli'ati dhi'abi. Wato duk iskancin mutum, kasan in ya fara tsufa sai ga ya fara karkatowa. Duk shegantaka da fasikanci da duk abin da Imrul Qais ya da girma ya fara kama shi, sai ya fara wasu kalmomi na nuna yanzu ya dawo yana neman ya zama dattijo. Amma a lokacin babu labarin annabawa balle ya bi su. Sai ce a rana mudhi'ina li amri ghaibin, ina gani fa mune wa mutuwa sakaci. Ma'ana a lokacin mutuwa ce kawai take tsorata su. Ina ganin mune wa mutuwa sakaci, ba mai mata tattali, ba mai mata shiri. Sai ke cewa wa nusharu bit ta'ami wa bisharabi, kullun tattalin mu shine me za mu ci, me za mu sha. Asafirun wa zibbanun wa dudu, wajen halaye na gari ya ce ba mu da kazar-kazar. Asafir tsuntsaye ne mu, ba mu da kwari. Wa zibbanun kudaje ne mu. Wadud tsutsa ne mu, ma'ana tsutsa, tsuntsu, kuda, waɗannan abubuwan suna da kwari ne? Ba su da kwari. Sai ce wajen ayyukan alkhairi da abin da ya dace haka muke, ba mu da kwari. Amma sai ce wa ajra'u Min mujalli'ati dhi'abi, a wajen sabo da wajen yin abin da ba daidai ba, muna da kazar-kazar kamar lafiyayyen kyarkeci. Ku dubi mutane da kyau ku gani a yau. Ginin masallaci, ginin makaranta, wurin jana'iza, ba nan mutane ke taruwa ba yanzu. Jana'iza an kaga an taru yanzu, wane ne, wane ne. Idan wani talaka ya rasu, wane da wane ba za su zo ba. Hatta malamai yau ba kowa suke zuwa wurin jana'izar shi ba. Saurari waƙar Baba Mai Gyaɗa. Sai wane da wane wanda in an je an kai shi an dawo akwai sadaka, akwai fidda'u, akwai gumba ta ranar uku da ƙosai da menene da menene, amma talaka ne, wa yake damuwa? Abinda wannan maganar take nufi jama'a, ma'auni ne a nan ake ba mu kafin ayoyi, shine me? Attakasulu an ta'at, kasala game da bin Allah alama ce ta ghafla. Wa hadhihi al'alamatu min ahammil alamat, tana daga cikin mafi girman alamomi ita wannan alamar. Allah ya ce, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai wai suna ganin suna yaudara Allah ne, amma kuma Allah yana lalata ko yana tunkuɗe musu yaudara su zuwa gare su. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, idan suka tashi sallah cikin kasala suke miƙewa. Sai ka duba, malamai suka ce kasala a sallah ta kasu kashi biyu. Kasala a sallah akwai tari'a, akwai lazima. Duk mutumin da ya zama kasala a sallah ta zama mishi lazima, to yana da siffan munafukai. Shine kullum lafiyar shi kalau, amma da ya ce Allahu akbar sai ji ya gaji, sai fara ina amma yana ya kosa. To akwai alamar munafinci tare da shi, sannan ghafla ta same shi. Ita ce kasala wace iri? Lazima, wato koyaushe. Amma in ya zama tari'a ce ta faɗo mishi ne, to wannan tabi'iyya ce, shine ya yi aiki ya gaji, ya yi kaza ya gaji, to da ya tashi sallah shikenan sai wannan gajiya sai ta fara dawowa tana bayyana gare shi. A ƙarƙashin wannan ba za ka yi saurin hukunta wanda kasala ta kama shi a sallah da cewa munafiki ba ko gafalalle, sai in ta zama siffa lazima gare shi. Ina fatan kun gane. Ku karanta littafin Al-Khushu' na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya gafarta mishi. Don haka jama'a, kasala siffa ce daga cikin siffofin. Ga hadisi da ke tabbatar da ita. Hadisin nan ya zo daga Abu Huraira ne. Abu Huraira ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Annabi ya ce, inna athqala salati ala almunafiqina salatul isha wa salatul fajri, walau ya'lamuna ma fihi ma la'atawhuma walau habwa. Manzo Allah ya ce sallolin da suka fi kowaɗanne nauyi ga munafukai su ne sallolin isha da kuma wace? Da sallolin alfijir. Sallar isha, ka yi magariba ka koma gida, tana da kasala ka fito, mai yiwa ka ci abinci jikinka ya yi nauyi, ka fara bacci ma. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mutane za su iya, da ya kai ta ƙarshen 1/3 na farkon dare, shine kamar ƙarfe 10 na dare. Amma mutane ba za su iya ba. Karfe nawa ke sallar isha yanzu? Karfe 8 ko 8:30 ko 8 saura kwata ko makamantan haka, da gwargwado yadda lokaci yake. Amma ka duba galibin adadin mutanen da ke taruwa a sallar magariba sukan fi yawa fiye da mutanen da suke taruwa a sallar ainihin isha. Sannan sallar asuba, ka kwana kallon fim, fim ɗin yana karewa ne ƙarfe 4 na asuba. Daga ƙarfe 4 na asuba zuwa ƙarfe 5 na dare, a lokacin kuma duk zafin da ake yi ya huce, gari ya yi sanyi. A wannan lokacin kuma shaiɗan yake turo jama'a shi su zo suna jijjiga ga masu bacci, irin jijjigar da uwa take wa jariri don ya bacci. Wannan ya faru hatta ga sahabbai a cikin hadisin Bilal. Ina fatar an gane. Yanzu wannan ba shi da haɗari ga ainihin wato rayuwar musulmi, waɗannan siffofin su bayyana gare shi? Na'am, suna da haɗari. Sai Annabi ya ce waɗannan sallolin kwada a ce jama'a sun san ladan da ke tattare da su, to ko da da jan gindi ne da sai sun zo.
Wato koda suna jan gindi ne sai sun zo. Ma'ana ta farko kenan, ko kuma koda da rarrafe ne to da sai sun zo. Sai ya ce, walaqad hamamtu an amura bis salati fatuqam. Annabi ya ce dab nake da in sa a tada iqamar sallah. Thumma amura rajulan fayusalli bin nasi. Ni kuma in sa wani wa mutane limanci. Thumma antaliqu ma'i bi rijalin ma'ahum hazmun min hatab. Ni ko sai in ɗibi wasu mazaje cikin sahabbai su samu busasshen ice su biyo ni ila qaumin, in tafi gidajen mutanen da la yashhaduna salata, ba sa zuwa sallar asuba, ba kuma sa zuwa sallar ainihin isha. Fa uharriqu alaihim buyutahum, in kona ainihin gidajensu suna cikin gidajen binnari da wuta. Me wannan hadisin yake cewa? Annabi ya ce yana dabda wata ran lokacin sallah yayi, shi ya ƙi zuwa sallar, ya tafi ina? Ya tafi aikin ƙona gidajen mutanen da suka ƙi zuwa sallah a wannan rana. Ya zai ƙona gidajen? Shine zai tafi da makamashin ƙona gidajen, ya sa wasu mazaje a ɗibi busasshen ice a je mutanen suna ciki a ƙona gidajen. Wannan hadisin iyakar riwaya shi kenan sahihiya. Akwai wata riwaya da'ifiya shadda ko munkara da mutane ke kawo, wadda kawo ta suna ganin fassara ce ga hadisin, a lalata hadisin ce, da suke cewa annabi ya ce ba dan akwai zurriya, 'ya'ya da mata a gidan ba da yayi haka. Wannan riwaya sanadan wa matnan munkarar riwaya ce, bata tabbata ba. Domin wannan riwayar in ta tabbata, ai ta warware wannan burin da annabi yake fatan yayi. Abin da wannan hadisin yake nunawa shine hadisin yana gargaɗi ne. In aka ce to amma abin da ya hana shi shine kaza, kenan ba za a yi ba. Amma abin da ake so a bar hadisin a matsayin shi na gargaɗi shine kullum annabi yana cikin wannan gargaɗin, ya himmantu da yi haka, yana dab da yi haka. Don haka dole ka fito, don baka sani ba ko ka ki fitowa yau ya je ya kona gidanka kana cikin gidan. Don haka wannan riwaya ta maganar zurriya da sauransu riwaya ce da'ifiya, Allah ya kiyaye. Jama'a, kun ji alama ta farko daga cikin alamomin ghafala. Don haka sai kowa ya duba ya ga, kana da kazar-kazar wajen ta'a? Kana da kazar-kazar wajen ta'a ko kana da baya-baya? To anan ne alamar take bayyana ta ghafla. ثانيا na biyu, istisghar al-muharramat wa tahawun biha. Abu ne haramun sai ka ɗauka ba komi ba ne. Masu bin wannan abu, masu faɗin haka ma suna tsaurarawa ne. Kamar yadda na faɗi jiya, handshake da ake da mata, hannu da ake da mata, ko kuma a university coursemate ɗinka ce ko classmate ɗinka tana zuwa kawai shikenan babu wani abu, sai ku ɗan rungumi juna, ku ɗan rungumi juna haka, ku shanshani juna haka, ba komai. An yi magana ka ce no, kai baka da tsaurin ra'ayi, kai kaza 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 kaza. Waɗannan abubuwa ne suke haramun, amma sai ka ɗauke su ba a bakin komai ba, sai kake wannan alama ce ta gafla ta same ka. Abdullahi dan Mas'udin sahabi ne, Allah ya ƙara mishi yarda, a cikin ainihin wato hadisin shi ko asarin shi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ya ce, innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqta alaihi. Mumini kullum ganin zunubin shi yake kamar katon dutse ne sama da shi, shi kuma yana zaune a ƙasan shi, kullum tsoro yake kada wannan dutse ya faɗo mai. Haka mumini yake ganin zunubin shi. Wato dukkan mumini yana ganin cewa zunuban shi sun fi shi girma, da za su faɗo za su darkake shi ne. Wa innal fajira, amma mutumin banza, yara zunubahu ka zubabin, ganin zunuban shi yake kamar mai kamar kuda ne, marra ala anfihi, kawai kuda ne ya zo wucewa a hancin shi, faqala bihi hakaza, faqala Shihabun, faqala Abu Shihabin biyadihi fawqa anfihi, sai kawai mai riwaya Abu Shihabin ya haka da hannun shi a saman hanci. Ma'ana fajiri gani yake zunuban shi kamar kuda ne, kudan nan sai zo zai wuce ta fuskar ka kawai sai kai mishi haka, shikenan. Kaga ba a bakin komi yake ba, domin inda a bakin komi yake bindiga za ka ɗauko, amma tunda haka sa hannunka kai haka kawai ta ƙare. Wato kuda ba a bakin komi yake ba. Haka fajiri yake ganin zunuban shi. Mumini kuma kun ga yadda yake ganin zunuban shi. Wannan mi'yari ne ya bamu, abin gwaji ne ya bamu. Kowa ya je ya gwada. Na ina dan zuwa kaɗan. Kowa ya je ya gwada, ya kake ganin zunubanka? Suna baka tsoro? Idan har zunubanka suna baka tsoro, dalili ne akan cewa kana nan da imani, to sai ka tuba, imanin ka ya tabbata.
Idan har kana ganin zunubanka ba a bakin komai suke ba, to ghafla ta same ka. Allah ya kiyaye. Na'am, na fadal. Na'am.
Ga gashi Allah ya bashi, amma in aka yi maganar gemu sai ce ai ba wajibi ba sunna ba ne, shi musahabi ne, ai ba shafi'i ne, shi ba shafi'i amma
Na'am. Mun yi wannan magana jiya.
ka ce sunna ne, sai ce kai sunna nawa ka sani, duk sunnonin kake bi.
Alama ce ta ghafla. Akwai irin waɗannan, kuma kullum ana fama da su. Wa'azi kake mishi ya bi kaza, sai ce maka kai ma ai kana yin kaza, iyaka ka iya da kanka. Ba haka suke cewa ba? Alama ce ta mai alama ghafla ce. In ba ku manta ba, mai Akhdari yake cewa mai alamatul khizlan, alamatul shaqa. Ma'ana aske gemu yake jama'a, mutum ya kai shekara 60 ko shagiri ne sai an samu gemu ɗaya biyu ya fito mishi ko, to wannan shine matsayin gemun shi, haramun ne ya cire shi. A sai zama askewa yake. Idan aka zo magana jilsatul istiraha zai ce me shi ba malike ne, ba jilsatul istiraha. Amma in ya aske gemu aka ce fa sai ce a ai shi ba shafi'e ne, domin a nan malikiya ta ce wajibi ne gemu, shafi'iya kuma tunda ta ce mustahabi to ya koma shafi'iya a can, a jilsatul istiraha kuma ya koma malikiya. Switching system kenan, yana switching, in ya ji nan ta yi zafi sai switching ya koma nan. Shine at-talfiqu bainal mazahibi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Wannan alama ce ta ghafla wallahi. To kun san abin tsoron? In kai nazari da yawa mutane suna da wannan siffar. Shine in ka gaya mai kaza, in ya ji baya yin kaza din, wallahi ran nan wani dan jarida ya bani sha'awa. Hira ake da babban malami, shi dan jarida ne, shine yake dan moderating, yake gyaggyara abubuwan, kawai malamin ake tambaya. Sai wani ya bugo waya ya ce ala gafarta malam, kana ta wa'azi akan kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kaza kaza. Dan jaridar da ke gabanka gashi nan kayi mai wa'azi bayi da gemu. Sai ce to Allah ya saka maka da alkhairi, zan yi mushi wa'azi insha Allahu ta'ala. Shi dan jaridan inda ya ba da sha'awa sai ce wallahi rashin gemu ɗin nan taksiri ne, kuma ina fatan Allah ya taimake ni kuma Allah ya sa in gyara. Ma'anar wannan magana ita ce me da ka yi ta'awili akan bin shari'a, gwamma ka yi itirafi da gazawa kuma ka yi yunkurin gyara. Yanzu wannan ta'awili ne yake yi. Me yasa kake aske gemu? Sai ce a shi shafi'iya yake bi. To shafi'iya yake bi, eh, to in ya tashi sallah ya rinka jilsatul istiraha, shafi'iya ta ce a yi. Nan kuma fa sai ce a malikiya yake bi, wato a sallah maliki ne shi, amma a wajen sallah fa shafi'iya ne shi. Ghafla ce wallahi. Kuma kowa ya je nazari ya gani, wannan na daga cikin cutar da take damun mu. Shine in ghafla ta same ka sai ka koma kana ta'awili a cikin addinin Allah. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Thalithan, na uku fa sai ce ulful ma'asiya, sabo. Sabo da me? Sabo da sabon Allah, wa mahabbatuha, da kuma son sabon Allah. Mutum ya saba da sabon Allah, yana kuma jin daɗin sabon Allah. Wannan dalili ne akan me? Dalili ne akan ghafla. Hadisi ya zo daga sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kullu ummati mu'afa, duk al'ummata masu laifi Allah zai kau da kai game da laifinsu, illal mujahirina, sai masu yi wa Allah fito na fito wajen laifi. Menene fito na fito? Sai ce wa inna minal mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil laili amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allah fa yaqul ya fulan amiltu al-barihata kaza wa kaza wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu wa yakshifu ko sitrallahi anhu. Duk masu laifi Allah Maɗaukakin sarki zai yafe musu, zai iya kau da kai game da su, amma Allah bai yi alkawarin zai kau da kai ga mai bayyana laifi ba. Menene bayyana laifi? Ba fa yin zina a bayyana ba, ba yin luwaɗi a bayyana ba, a'a, ya je ya yi zinar a ɓoye, a yaushe? A jiya da daddare. Allah ya rufa mai asiri har ya zina shi ko luwaɗin shi ko duk abin da zai ya gama, Allah bai tona mishi asiri ba.
Allah ya kwana yana rufa mishi asiri, amma shi kuma sai waye gari yana kiran abokai har yana ambaton sunansu, ya kai ne daren jiya kaza da kaza na yi. Sai manzo Allah ya sake maimaita maganar, ya ce a halin fa ya kwana cikin sutura Allah, har gari ya waye Allah bai tona asirin shi ba, ba wanda ya san abin da ya madadin ya zauna cikin rufin asirin Allah ya nemi Allah ya gafarta mishi, sai ya zo yana kashafe, yana tone, yana yaye labulan da Allah ya lulluɓa mishi. Manzo Allah ya ce Allah ba zai yafe wannan ba, ba zai kau da kai game da shi ba. Kenan duk mutumin da kaga yana bayyana laifin da yake, yana ba da labari, labari na izza, dalili ne akan ghafla ta same shi. Wannan hadisi Bukhari da ainihin Muslim suka ruwaito shi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Rabi'an, na huɗu, tadyi'ul waqti min ghairi fa'idatin. Na daga cikin ainihin wato ghafla, alamar ghafla, a ga mutum yana ta ɓata lokaci ba tare da wata samun fa'ida ba a ƙarƙashin wannan ɓacin lokacin. Na yi mana magana kwanaki jama'a, wai da daddare ne, gari ya waye ne, mutane ke zama suna rubuta text ɗin Juma'at Mubarak? Ban sani ba. Sai ka ga text shafi 3 na GSM, ya zauna ya rubuta Juma'at Mubarak, yana ta distributing, yana ta transmitting. Abin cewa wannan Juma'at Mubarak da yake aikawa, wace fa'ida za ta dawo mishi da ita? Babu, babu. Don baka da wani hadisi da za ka kawo ko aya da za ka ce wannan abin da yake akwai wani lada da yake samuwa akan haka. Ba wata aya ce ya fassara ba, wani saƙo ne na hadisi ya fassara ya tura wani ba, balle ya karanta ya amfana. Juma'at Mubarak. Wannan kenan jama'a. Mutum ne zai zauna ya buɗe jaridu guda 10, duk sai ya karance su daga sadda ya je ofis har zuwa ƙarfe 10. Wace fa'ida ke cikin wannan? Na'am, akwai wata fa'ida da take komawa gare shi, to ba wannan ake ba. Amma a'a, kawai yana ɓata lokacin shi ne. A halin a daidai wannan lokacin Ƙur'ani na nan yana jiran shi ya buɗe shi ya karanta, domin nan ne labaran gaskiya jama'a. Yanzu kashi 10 cikin 20, me kenan? 50% na labaran da jaridu ke rubutawa, in ka koma gari ya waye sai kuma ka ga an dawo ana sake karyata waɗannan labaran a gidan rediyo. Jiya kai hannu da yawa da wani shugaba daga cikin shugabannin harkar man fetur a ƙasa da kaza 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 kaza. Akwai makaranta da take garin Effurun a cikin Warri, asalin shugabanta ma ɗan nan garin Zaria ne a da, a iya sani na. Me ya faru? Sai aka ce wannan makaranta an ɗauke ta daga Effurun an dawo da ita Kaduna. A NTA Network News aka faɗa, ni ina zaune ina kallo, ina ji, ina gani, aka ce an ɗauke makarantar kacokan an dawo da ita Kaduna. Sai aka waye gari duk mutane sun ji wannan labari. Ana hira da shugaban da ya shafi irin waɗannan makarantu da sauran, sai ya ce a'a, ana nufin za a gina irinta ne, ana nufin za a gina irinta ne. Shine sai wani dattijo ya bugo ya ce don Allah kar ku yi wasa da hankalinmu, ku gaya mana gaskiya. Wannan maganar da kake faɗi ita ce gaskiya, maganar da muka ji jiya ita ce ƙarya, ko kuwa ta jiya ce gaskiya, wannan ce ƙarya? Dole dai an samu matsala. To yanzu ire-iren waɗannan labaran ne zaka kai ga ɓata lokacinka? Don haka jama'a, sai ka duba duk lokacin da kake ɓarnatar da wani lokaci naka ba tare da fa'ida ba, to dalili ne akan ghafla ta same ka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'i Allah wama kanu muhtadin. Allah ya ce ranar da za a tashe su ita ce ranar alkiyama. Za su koma suna nadama akan cewa duniyan nan zaman da suka yi mata gaba ɗaya, ai ba su yi mata zama ba ma sai na gwargwadon sa'a guda a cikin yini. Suna iya shaida junansu akan haka. Me wannan magana take nufi? Zaka shekara 40 a duniya, amma sai a tara ayyukan alherin ka gaba ɗaya, ƙididdiga ayyukan sai nuna gaba ɗaya aikin na awa ɗaya ne. Shekara nawa kai a duniya? Shekara 40. A cikin shekara 40 kayi aikin alheri da ibada na awa ɗaya. Ina fata an gane.
Za su zo suna bayyana nadama akan haka. Sai Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata wannan rana da za su sadu da Allah, to waɗannan mutanen sun yi asara kuma ba su taɓa kasancewa cikin shirya ba. Allah ya kiyaye. Jama'a, ina ganin a nan in yi muku ishara zuwa ga wasu kasusuwa da na su guda uku a nan bara, na sa musu muƙaddima ta tafsiri ABC, zuwa ga wasu maganganu da na faɗi a wannan lokaci masu muhimmanci dangane da kula da lokaci, a inda muka ɗibo daga cikin littattafai na ainihin Abdulrahman Ibn al-Jauzi mai suna Saidul Khatir, muka sake ɗibowa daga cikin ainihin wato littafin Qimatu Zamani inda Ulama na Malam Abdul Fattah Abu Ghudda. Yana da kyau ku koma ku dubi waɗannan abubuwan. Babu shakka jama'a, lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Sananniyar magana ce da kowa ya gada, alwaqtu kasaifi, lokaci kamar takobi ne, in lam taqta'ahu qatta'aka, in baka yanke shi ba shi zai yanke ka. Me wannan magana take nufi? Kai marmaza lokacin da ka samu ka aikata abin da za ka aikata. Kada ka zo ranar mutuwa ana ce maka kalla lamma ya ma amara, abin da aka sa shi ya aikata ba shi ya aikata ba. Bahaushe ya ce kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tashi. Lallai jama'a, mutane suna ɓata lokaci a waɗannan zamunna aikin banza. Allah ya kyauta. Abin da wannan magana take da alaƙa da wa'azinmu na yau shine me? Mutumin duk da kaga yana ɓata lokaci a haka siddan, to dalili ne akan me? Dalili ne akan cewa wannan mutumin ya shiga cikin ghafla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, ni'imomi biyu mafi yawancin mutane suna sakaci da su, as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma lokaci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, bayan waɗannan bayanai sai al-mabhasul khamis, bayani na biyar, asbabul ghafla, me ke kawo ghafala. Waɗannan bayanai babu shakka suna da matuƙar muhimmanci kowa ya ainihin natsu domin ya gano su, domin ta iya yiwuwa in baka cikin gafla a yanzu, ɗayan cikin dalilan nan yana nan yana bin ka bayan kwanaki ko lokaci ya saka ka a cikin gafala ɗin. Malam ya ce akwai sabuba masu yawa waɗanda suke jan gafala, amma daga ciki akwai aljahlu billahi ta'ala wa bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Jahilta Allah, rashin sanin Allah. Idan baka san Allah ba, baka san dalilan da suka sa ya halicce ka ba, baka san darajojin shi ba, baka san sunayen shi da siffofin shi ba, baka san ayyukan Allah da hikima ayyukan Allah ba, babu shakka za ka iya fadawa cikin fatsar shaiɗan, wadda in ya ɗauke ka zai jefa ka a cikin kwandon shi ko kuma rumbun shi na gafala. A ƙarƙashin wannan maganar, mafita ita ce me? Sanin Allah. Jahilta Allah yana daga cikin sabubban da ke jefa ainihin mutane a cikin ainihin ghafla. Don haka lallai ne kowa ya ƙoƙari ya san Allah. Allah ya ce, kul hal yastawi alladhina ya'lamun wallazina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Faɗa musu, waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su yi daidai ba, za su yi daidai ba. Lallai ne masu hankali su ne kaɗai suke tunani. Allah ya taimake mu. Thaniyan, abu na biyu da ke jawo ghafla, al-ma'asi min a'zami asbabil ghafla. Sabon Allah na daga cikin dalilai mafi girma waɗanda suke sabbaba ghafla, lil adillatil atiya, saboda dalilan nan masu zuwa. Allah madaukakin sarki ya ce, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce rabu da su, tsatsa ce ta faru a cikin zukatansu sakamakon mugun aikinsu. Na'am, hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa akwai ainihin tsatsa da take sauka a kan zuciyar kafiri da munafiki da fasiki. Duk sanda ta sauka akan ainihin wannan zuciya tashi, sai baki ya ainihin mamaye wurin. Idan wata ta sake sauka, sai ta sake sa baki a wurin, har sai a waye gari gaba ɗaya tsatsa ta rufe zuciyar.
Ka ɗauki wannan kyakkyawan misali ga kwano, kwanon cin abinci jama'a. Ka bubbuge fentin shi ta hanyar buga shi a jikin siminti. Me yake faruwa? Ka ɗauke shi ka jefa shi a ruwa, ya kwana, sai ka fitar da shi. Me zai biyo baya? Tsatsa za ta bi ta mamaye shi. Idan tsatsa ta mamaye shi, idan da ruwa a cikin shi, kana nan sai ga ruwan ya tsiyaye, ya huje kenan. Duk sa'ad da mutum ya ƙaryata Allah, mutum ya samu kanshi a halin saɓon Allah, tsatsa ce za ta rinka sauka akan zuciyar shi. Wannan ayar jama'a tana bayyana mana haɗari daga cikin haɗurran da ke biyo bayan saɓon Allah. Daga cikin wannan haɗarin shine, ashe zuciya da Allah yake rufewa, ba wani kyalle ne yake sa yake rufe ta ba, tsatsa ce take faruwa. Tsatsan nan ya danganta, kowane irin abu yana da tsatsa da gwargwadon yadda za ta bayyana gare shi. Tufa na tsatsa, irin tsatsar da tufa take ba irin ta ce tsatsar da take bayyana ga kwano ba. Haka zuciya da take tsatsa, yau ai zuciya mai ce nama ce, ashe tsatsar da take ba tsatsa ce irin tsatsa ta ainihin kwano ba. Ɗauki misalin tsatsar da ɗan adam ya sani wadda take iya kama kowace gaba a jikin mutum. Wace tsatsa ce? Ita ce sankara, kansa. Yayin da kansa ta kama jikin mutum jama'a, takan zauna a wannan wuri ne ko kuwa tana tafiya ne tana cin sauran gaɓoɓi don ta cinye jiki? Cinye jiki take yi. Don haka za ga in kansa ta kama yatsa, shawarar farko sai a ce kawai sai dai a yanke wannan yatsa kafin wannan sankara ta isa ga kafa. In ta isa ga kafa fa, sai a ce a yanke kafa kafin ta iso cinya. To kaddara hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Dan Allah, zuciya Annabi ya ce in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci fa jiki ya ɓaci. To kaddara sai kansa ta kama zuciya, me wannan yake nuna maka? Zuciya ita take raba jini. Duk jinin da zai tafi ko ina na ɓangaren jiki zai tafi da me? Zai tafi da wannan saƙo na cutar kansa. Don haka wannan jini yana isa sai harbi wannan ɓangare. Don haka kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Sabon Allah yana sabbaba tsatsa a cikin zuciya jama'a. Allah ya kiyaye. Thalithan, na uku, al-i'radu wattiba'ul hawa yusabbibani sadda abwabil hidaya wa fatihi abwabil ghawaya. Kau da kai, ka zama me? Ka zama dan ba ruwanka, ba ruwanka da wa'azi, ba ruwanka da masu addini, ba ruwanka da duk abin da ya shafi harka addini, duk abin da ya shafi addini ba ruwanka da shi. Shine me? Shine al-i'rad. To duk wanda ya kau da kai, me zai biyo baya? Ittiba'ul hawa, sai son zuciya. Domin jama'a ku ji da kyau, ba yadda za a yi ɗan adam ya zauna baya bin wani abu a duniya. Idan ba ka sharar masallaci aka ce za ka yi ta me? Za ka yi ta kasuwa. Karin magana ce Bahaushe yake, ma'ana masallaci nan ne ɗakin Allah, kasuwa fa dabar shaiɗan. To in baka share ɗakin Allah ba, ka je kai wa shaiɗan shara. Ka duba da kyau ka gani, idan ba a same ka aikin alheri ba, tabbas za a same ka a na banza. Don haka duk sanda ka kau da kai, to abin da zai biyo baya sai kuma ka bi son zuciya. To waɗannan kuma suna toshe ƙofofin shirya, suna buɗe dukkan ƙofofi na ɓata. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Allah ya ce iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya iso musu, wato kiyama ta iso, amma su kuma suna cikin gafala har ma sun kau da kai. Ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdathun, babu wani ambato da zai zo musu daga ubangijinsu sabo, illa stama'uhu wa hum yal'abuna, sai sun saurari wannan sabon sako daga Allah a halin suna wasa. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun shagaltu, ba ruwansu da Allah. Wato abin da zai baka mamaki jama'a, waɗannan abubuwan Allah yana faɗin su ne akan kafirai fa.
Asalin waɗannan ayoyin duk sun sauka akan kafirai ne. Amma yanzu kana zaune da musulmi sai ka ga kyakkyawar bujirewa jama'a. Yanzu akwai musulmin da baya sallah. Kar ka ɗauka cewa hidima ce ta mai yawa ta wani abu. A'a, baya sallah ne kawai, ya kau da kai. Akwai musulmin da tun da yake jama'a baya zuwa wurin wa'azi. Akwai wanda yake ba shi da kaset ɗin wa'azi. Akwai wanda za ka tambaye shi cewa yau kwananka nawa rabanka da kai sadaka, kwananka nawa da kai karatun Alkur'ani? Ana yin mutuwa sai ga kowa ya ɗauko carbi. Ni ban san irin wannan munafinci da ya zo wa mutane ba yanzu. Mutane ne gida gaba ɗaya kullum ana disco, ana shan music. Da an mutu a gidan sai ga kowa da carbi. Ai dama kuna da carbin ashe? Ma'ana ana jiran sai ranar musiba ne sannan za a tunkari Allah. Za ka tunkari Allah a sadda bayi da buƙatar ka. Ya kamata mutane su tsaya su duba wannan matsala ta i'rab, ka zama ɗan ba ruwanka. Akwai mutanen da ba ruwansu da harka addini jama'a, ba ruwansu da harka addini. Me suka tasa a gaba? Harkar duniya, harkar neman kuɗi. Waɗannan su ne Annabi ya kasafta su gaba ɗaya, sai jefa musu bam guda ɗaya na tsinuwa, ice ta isa Abdul dinari, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul khamila, ta isa wantakas, wa idha shika falantaqas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai bautar kuɗi ya kaɗe, ya shiga uku. Mai wa riga bauta, mai wa mayafi bauta, mai wa zani bauta, ya shiga uku, ya lalace. Manzo Allah ya mishi wata addu'a da zaka dube ta ba a bakin komi ba, amma kuma matsala ce. Ya ce Allah ya sa ya taka kaya ya kasa cire ta. Ka daina magana kai da kanka, ko motar ka ta taka kusa aka kasa cirewa, jaraba ta same ka. Domin me ake jira? Ana yin faci zai sake bayyana. Ko kun fahimta jama'a? Annabi yake wa mutumin da ya shagaltu da bautar kuɗi. A yau mutane abin da suke kenan. Ba da jimawa ba wani abin da yake gayan kenan, duk da la samahallah shi ba musulmi ba ne ma, yake cewa the whole world is worshiping money, matter, materialism. Sai ce including myself. Ya ce duk duniya yau kuɗi ake bautawa, rayuwa kawai aka tasa a gaba. Ya ce har da ni kaina ɗin nan. Na ce mishi amma a wani lokaci cikin bayanai da muke tattaunawa ka ce mini a coci ka girma. Ya ce sai me kuma? Girma a cikin coci ba zai sa ya zama bawan Allah ba. A shahidul akbar, waɗannan kafirai ne. Amma jama'a ya kamata a ce musulmi jama'a, musulmi jama'a ba ruwan shi da addini. Ya kamata a ce makwabcin masallaci ana sallah, ana karatu, ana wa'azi, ba ruwan shi da wa'azi, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da karatu. Ya kamata a ce makwabcin mutanen kirki ya fi kowa lalacewa. Wannan matsala ta i'rab, maƙiyanmu jama'a sun dasa mana ita, kuma suna nan suna tarbiyyantar mutane akan haka. Dan Allah ka shiga cikin kowace jami'a, ban rage maka ba. Ka shiga kuma kowane faculty, ban rage maka ba, har faculty na Islamic Studies. A nan FCE da ABU labari ke zuwa cewa akwai lakcarorin da sai sun yi sharaɗi cewa yau ba wadda za ta shiga laccar su sai ta sa hijabi. Amma me suke karantarwa? Islamic Studies. Wai tana digiri ne ko NCE a kan harkar musulunci, kenan gobe ita ce malama. Amma fa sai an yi mata sharaɗi in ba ta sa hijabi ba, ba za ta zo darasin ba. Ina ma'ana haka? Ta bijire. To tana ɗalibar ilimi da ake sa rai gobe ta zama malama, ta bijire wa Allah. Me take so? So take ta caɓo ado, ta sawo kallabi a gaban goshi, ta zo tana ɗaukar lecture akan me? Akan Islamic Studies. Yanzu jama'a, idan ya zama nau'in waɗannan mutanen da su ne malaman gobe, lalatar da suka shiga ciki kenan, me muke tsammani game da waɗanda suke karatun Pharmacy ko law ko engineering ko makamantan haka. Ka je ka zauna da ɗaliban sauran department da faculties ka gani. Karfe 5 na la'asar za ka je ka samu ɗalibai a cikin jami'a sun zauna suna shan ice cream, musulmi ne. In ka tambaye su, a cikin ku da Allah akwai wanda bai sallar la'asar ba, mu tashi mu yi, nima na tuna. Suka ji ya ce, "Wallahi tallahi aini har ta azahar din ma ban samu yi." Ok, to shikenan, ai zo mu yi. Ka ai ba da tsarki ne. Tun safe da yake zaune bai da tsarki. Wani irin tsarki? Bai da mata fa. Ba bincike za a yi ba, mafarki ya ko zina ya yi, sani ya rage gare shi. Amma ba shi da tsarki, hujja ce tun safe bai sami yadda zai tsarki ba, har ya sami lokacin zama yana shan ice cream, yana hira da 'yan mata. Waɗannan mutanen gobe fa cikinsu za a ciro wani guda ɗaya a zuwa tsaye muku da masallaci a ce, "Jama'a, wannan shine muke so ku goyi baya, zai zama ɗan takarar gwamna." Ku daina ganin wasa ne, haka magana take. A cikin waɗannan ɗaliban da ke ABU ko polytechnic ko FCE ko Unimed ko ina ne, yana ɗalibi baya sallah. Akwai mutumin da ya kai matsayin gwamna ne fa, sannan aka saka shi a ɗaka aka lallashe shi, "Ranka ya daɗe, ka san siyasa ce yanzu, lallai dole ka rinka yin sallah, in ba haka ba za ka samu matsala." Bayan ya zama gwamna ne fa ake lallashin shi. Ba ana ce mishi, "Ranka ya daɗe, ka yi sallah don Allah" ba ne, bata taso ba. "Ranka ya daɗe, lokacin siyasa ne yanzu, in an adawa suka gane baka sallah, to za su ɗauki wannan ya zama abin adawa." Amma fa sadda ake wannan maganar ko ana gwagwarmayar shari'a ne a jihar. Sai sa wata tufka da warwara, jama'a, sai ka zo Najeriya za ka ji ta. Ana gwagwarmayar kafa shari'ar musulunci ne da kaddamar da shari'ar musulunci a ƙarƙashin gwamnatin shi, amma ana ba shawarar ne ya rinka sallah saboda kada 'yan adawa su gano. Dan suka dawo, in suka gano suka mai da wannan ta zama matsalar adawa, to abin ba zai yi kyau ban an zo ta zarce. Jama'a, a matsayinku na ɗaliban ilimi, wane shiri ne kuka yi don ku canza ɗaliban da ke kusa da ku, da ke FCE ko polytechnics ko ABU? Ina magana case study ne nan na Zaria. Sauran garuruka kowa ya ɗauki misalin makarantar da ke garin su sadda yake saurare na nake wannan maganar. Wace gudunmawa kuka yi don ku sa ɗalibai su rinka yin sallah? Domin fitinar da muke fama da ita, jama'a, ita ce yanzu muna rayuwa ne in a secular system. Secularism shine an cire hukuncin addini a cikin jama'a, addini wanda ya ga dama ya yi. To ba nan ba, Child Rights Act, wannan dokar ta daɗe tana aiki, mutane ne ba su sani ba. Ana ƙoƙarin a tabbatar da ita ne aka sanar da jama'a kawai a cikin tsautsayi da ganganci ma jama'a suka sani, don haka ake hayaniya. Duk hayaniyar da ake, ba abin da aka canza, jama'a. Dokar samarwa da 'ya'ya 'yanci, yau wata guda nake hira da wani abokina ya dawo daga America. Daga cikin dalilan da yake bani, ya ce wallahi ya baro. Na ce don ran nan na ji shi yana shiri kawai a gidan rediyo. Kawai ina zuwa wani wuri kuma kawai sai na gan shi. A me ya ce? Ai ce yau mako na biyu da dawowa. Ya aka yi? Ce ba yadda za ka yi tarbiyyar 'ya'ya. Ya ce ya je ziyara ne makarantar 'ya'yan shi, kawai sai ya samu laccar da ake wa yara a ran nan ita ce ana gaya musu dokokinsu. 999, 9 guda uku, ita ce lambar telefon a America. Duk inda kake daga America ka buga, 24 hours wannan telefon din yana nan shagal, yana aiki. Ka ce ga babana na duka na, ga babana ya min kaza, ga iyayena sun kuntata mini, gashi kaza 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 kaza. Ane wa yaran primary school ne lacca akan wannan. Don haka babana ya ce sai na yi sallah, babana ya tashe ni ƙarfe 6 ko ƙarfe 5 na asuba, kuma makaranta a America sai ƙarfe 9 ake farawa, ƙarfe 9. Don haka ƙarfe 8 mutum zai iya tashi bacci marmaza, cikin minti 30 ya shirya. Don me za ka tashe shi ƙarfe 6 ka ce sai ya yi sallah? Dole ne sai buga 999.